Bismillahirrahmanirrahim. Rashin rabo. Babi na 13. Ban ji baƙin cikin yi ma gwamna abin da na yi mashi ba, wannan ba komai ba ne. Amma ɗiyar da na haifa a cikina na gana mata azaba salo-salo a gare ta, na nuna mata tsana, ta taso cikin wahala da azaba na rayuwa. Kika kawo wani daban kika ce wai shi ne ɗana. Baba ya ƙarasa maganar yana ɗiga hawayensa a ƙasa, tare da dafa daidai saitin zuciyar shi da hannun shi na dama. Sannan ya ci gaba da cewa, bari tun yanzu ki ji babban rashin rabon da kika yi. Murmushi ya sannan ya ce, ina kuɗin da kika siyar da gidan nan ne? Da sauri Suwaiba ta laluba cikin kwagirin da ta ɗaura a ƙugunta. Jin babu shi ya sa ta ɗago da sauri tana kallon Baba. Shi kuma murmushi ya tare da cewa, ya kika fara jin wasan ne? Suwaiba ta yi shiru. Gyara tsayuwa Baba ya tare da cewa, sauran kuɗin da kika siya 'yan kunne golds, ko kin san ina 'yan kunnen suke ne? Da gudu Suwaiba ta faɗa ɗaki don ɗauko 'yan kunne inda ta ajiye, nan ma babu komai. Baba ya sake kecewa da wata irin dariya, lokaci guda kuma ya ɗaure fuskarsa. Kallon Suwaiba ya yi sannan ya ce, kin ji nawa salon. Yanzu muka fara, sai na sake dawowa za ki ji abin da ya sa na kira ki da ba ki da rabo. Yana faɗin haka ya fice daga gidan. Sulalewa Suwaiba ta yi ƙasa tare da yin zama irin na cin tuwo, tana nazari. Me na yi na rashin rabo, sannan ina kuɗina ina kuma 'yan kunnena? Wani irin ihu ta yi tare da cewa, ƙarya ne. Wata irin jiniya ce ta karaɗe kakaf unguwar, ji kake yi wu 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 ƙi ƙi ƙi, ga wasu irin sojoji masu firgitarwa. Kowa ka gani babu wasa a idon shi. Sun wani ƙame da bindigoginsu, jira kawai suke su ga kallon banza su fara aman harsashi. Haka motocin suka ci gaba da wucewa fiw fiw, motoci ne sun fi 30. Duk yawan motocin nan a ƙofar gidan Malam Nuhu suka yi fakin. Haka sojoji suka ci gaba da durowa kamar tsuntsaye. Bayan sun gama saukowa ne kai tsaye gidan Malam Nuhu suka nufa. Ba su daɗe da shiga ba suka fito da Malam Nuhu a timimiye, sun wani dunƙule shi kamar ramar da ta sha ruwan zafi. Suna fitowa a motar suka jefar da shi tare da cewa, ina Usman? Cikin rawar baki Malam Nuhu ya ce, ga ya can yana tahowa. Kafin Baba ya iso sun isa wurin da yake tahowa, shi ma sun dunƙule banza sun jefa shi a motar. Raliya da ta rugo da gudu tana kuka ita ma aka haɗa da ita aka cusa ta a mota. Babban cikinsu ne ya kalli Usman tare da cewa, ina Halima? Idanuwa Baba ya zaro tare da dafa ƙirji sannan ya ce, ta rasu. Tara me? Cikin tsoro Baba ya ce, ta rasu, amma don Allah ku yi haƙuri. Wata irin tsawa aka daka wa Baba tare da cewa, idan ka je ka ba su bayani. Ka je ka gudo da ita ka kawo a nan ko? Mu je mu tafi. Yau ka ji a jikinka. Raliya cikin tsoro ta kalli Baba tare da cewa, su waye su? Murmushin tashin hankali Baba ya yi tare da cewa, daga gidan kakannin Safina ne. A daidai lokacin da motocin suka fara tafiya, da gudun tashin hankali suka fice daga cikin unguwar. Su Baba ana bayan mota sai raba idanuwa ake kamar karyar da aka kwashe wa 'ya'ya. Imamu Malik ya ce, yauwa mu je. Shi ne a gaba Safina tana bin bayan shi. Suna shiga cikin wurin wani irin ihu Safina ta yi don ganin Gidi a wurin. Ɗan uwa, ta faɗa cikin ƙaraji tare da durƙushewa wurin tana kuka. Sai ɗaga hannunta take alamar kada ya isa ya dawo. Juyowa ya dawo inda take ya durƙusa kusa da ita sannan ya ce, ya haka kuma? Safina ta yi shiru sai hawaye yake zuba daga idonta. Murmushi Imam Malik ya tare da miƙa mata hannun shi yana cewa, ki kasance da ni, insha Allah ni ba zan bar rayuwarki ta salwanta ba idan har kina tare da ni. Ya nuna kanshi sannan ya ce, taso mu je. In ji kiran sai mu tafi. Cikin magana ƙasa-ƙasa Safina ta ce, wancan makashi ne. Ta nuna inda Gidi yake zaune. Juyawa Imam Malik ya kalli Gidi sannan ya juyo ya kalli Safina. Murmushi ya sannan ya ce, ƙarya ne, ba zai miki komai ba. Ki na fi ƙarfinsa, taso kuma ki gani. Kama ta ya miƙar da ita tsaye, bayan ta miƙe ya saki hannunta ya ce, mu je. Jerawa suka yi ita da shi suka isa inda su Dadi suke zaune. Suna isa wurin Dadi ya kalli Imam Malik ƙasa da sama sannan ya ce, Imam, ina ji dai ni ne ubanka ko? Murmushi Imam Malik ya yi amma bai ce komai ba. Ya zura wa Dadi ido yana kallon shi kamar angon da aka kai wa sabuwar amarya. Dadi ya ci gaba da cewa, ai dama na san ba za ka yi magana ba, amma abin da nake so da kai shi ne, ka san dai ni na haife ka kuma na raine ka. Tun kana ƙarami na kula da tarbiyyarka, ci da sha na nemo duk ƙarfina na baka ka ci don ka ji daɗi. Na gina maka rayuwarka ta hanyar baka ilimin addini da na zamani. Bayan ka gama karatu ni ne na samar maka aiki don ci gaban rayuwarka.
Ban san na yi wauta da hauka ba sai yau, da ka je ka jawo ɗiyar maƙiyina za ta zo ta cinye man tattalin arzikin gida. Shi ya kore ta ne saboda ba ta da wani amfani a wurin shi, amma kai saboda kai yaro ne mahaukaci ba ka san inda kanka yake maka ciwo ba, shi ne za ka je ka jajibo man ita ka kawo ta cikin ahalina. Ya ƙarasa maganar cikin ɗaga murya sosai tare da nuna Safna. Safna ya ci gaba da cewa. Ilimi dai na san ba zai ƙwatu ba, tunda ya riga ya zauna a cikin ƙwaƙwalwarka. Arziki kuma na Allah ne ko haka yake? Kai ma jiya haka ka faɗa min ko? Da gira Imam Malik ya ba wa Dadi amsa. Murmushi Dadi ya yi tare da ajiye wata takarda a saman wani ƙaramin benci da yake gaban Imam Malik, sannan ya ciro biro daga gaban aljihunsa ya ɗora saman takardar. Gyara zama Dadi ya a saman kujerar da yake zaune sannan ya ce, ai ni ne na baka aiki ko? Taɓa baki Imam Malik ya yi tare da ɗaga kanshi a hankali yana jinjinawa alamar i. Dariya Dadi ya yi tare da cewa yau sai ka zaɓa aikinka ko Safina. Murmushi Imam Malik ya yi tare da cewa duk da saboda haka ne kake ta wani yawo da hankali? Imam Malik ya ce to na ajiye aikin ka na zaɓi Safina. A daidai lokacin da ya ɗauki biro ya saka hannu. Cikin ɗaga murya Dadi ya ce amma kai dabba ne, ban san kai jaki ba ne sai yau. Ƙanƙanta idanuwa Imam Malik ya tare da cewa sanin ni ne dabba ko jaki duk ba sai ka ji ba. Bayan hakan me kuma kake so na yi? Dadi ya ce sai ka cire mana yunifom tunda ba uwarka ta ɗinka su ba. Murmushi Imam Malik ya tare da cire hular kanshi, hawaye ne ya kwanta a cikin ƙwayar idon shi. Lallai yana son aikin shi, tun yana ƙarami yake son zama ɗan sanda. Idan Dadi ya dawo daga ofis yana ɗaukar hular shi ya sa, tun yana ƙarami ya rayu da son zama ɗan sanda a zuciyar shi, haka komai ya fara dawo mishi a idanuwan shi. Ganin yana hawaye Dadi ya ce ajiye ajiye mana sakaran banza shashasha. Da sauri Safna ta matsa kusa da shi tana ɗaga hannuwanta. A'a a'a ɗan uwa, kada ka ajiye aikinka ka zaɓe ni, ka yi haƙuri wallahi zan tafi yanzun nan, na yi alƙawari zan fita daga rayuwarka. Wani irin kallo ya yi mata tare da cewa waye ya ce ki yi magana? Safna ta ce gaskiya nake faɗa maka wallahi kada ka ajiye aikinka. Dariya Dadi ya tare da cewa meye na faɗa maka, ai dama na ce maka ba don Allah take son ka ba. Kana gani ta ga za ka ajiye aiki tana neman sulalewa wai za ta fita daga rayuwarka. Safna ta ce a'a ba haka ba ne, ina son sa kuma babu ruwana da aikinsa ko rashin aikin nasa. Dadi ya ce to ai sai ya ajiye aikin ki ya bi ki mu gani. A daidai lokacin da Imam Malik ya ɗora hularsa a kan teburin. Ya ciro 'yar ƙaramar bindiga a cikin inda 'yan sanda suke ajiye bindiga tare da cire bullet ya ajiye a sama sannan ya kalli Dadi ya ce sai me? Dadi ya ce sauran kayan za ka ba ni. Imam Malik ya ce zan kawo maka. Ba tare da ya sake magana ba ya ja hannun Safna suka bar wurin. Suna fita Dadi ya kalli Gidi tare da cewa ka bi man yaron nan saf-saf ka ɗauke man motar banza. Sai kin ga da wacce zai riƙa ba da faɗi. Gidi ya ce tuba nake, wannan aikin ya fi ƙarfina gaskiya. Dadi ya ce to babu damuwa, ni zan san abin yi a hannuna. Gidi ya rusuna tare da cewa hakan shi ne mafita. Kuka take yi a cikin motar tare da cewa ni fa ban ga amfanin abin da ka yi ba. Haka kawai ka ƙwanƙwarewa kanka rayuwa saboda gina rayuwata. Tana yin maganar ne cikin kuka da nuna rashin jin daɗin abin da Imamu Malik ya yi. Murmushi yake yi ba tare da ya ce mata komai ba. Ta ci gaba da cewa, ni fa yanzu ya za mu yi bayan ka san ina so in ji daɗin rayuwata. Kawai ka wani kama ka je ka ajiye aiki, yanzu waye zai riƙa siya maka madara? Ni ma waye zai biya min kuɗin makaranta na, kuma idan ina son abu waye zai siya min? Imam Malik ya ce oho maki, ba kin ce kina son Imam Malik ba? Kawai sai mu je mu yi aurenmu mu yi zamanmu a gida kawai ba sai mun ci abinci ba. Cikin tsiwa Safna ta ce wallahi ba zai yiwu ba, ana rayuwa babu abinci? Kowa sai ya ci abinci yake girma, kawai ni sai ka molaƙe min rayuwa ba na ci ba na sha. To wai jira ma a gidan naka kake wani cewa ka yi aure da ni, don Allah faɗa min zan zauna babu abinci ne? Ya ce ƙwarai ma kuwa, ba ga ni ba. Safna ta ce kai ne abinci kenan? Ya ce eh mana, ni nan kaɗai na isa in ƙosar da ke, ke dai kawai mu yi auren. Safna ta ce ni kam gaskiya ba zan iya ba, in fito a wahala kuma in ƙara faɗa ma wahala, ni kenan rayuwata a cikin yunwa da babu za ta ƙare. Imam Malik ya ce mafita kuma ta rage gare ki, daga haka bai sake magana ba. Safna sai masifa take, ita fa ba ta auren shi tunda ba shi da abin da zai riƙe ta. Yanzu ko ɗan dankalin ma ba zai ƙara siya mata ba. Kuɗin da kake da shi ma ai idan muna ci zai ƙare tunda ba wasu ake nemowa ba. Kallon ta yi tare da cewa wallahi ƙarya ne, sai an yi auren tunda tun farko kin ce kina so na. Kuma kada ki samu damuwa, ko mai kike so na yi miki alƙawari shi zan baki, ba zan bar ki da yunwa ba kuma za ki ji daɗi a gidana.
Cikin ɗaga murya Safina ta ce, a hakan zan ji daɗi? To na ji zan ji daɗi yanzu bara in gani idan da gaske kake. Maza mu je can, ta nuna da hannu tare da cewa waccan ƙatuwar kazar waccan nake so ka siya min. Murmushi ya yi sannan ya ce to. Gaskiya ni abin nan ya fara ban haushi. Ta ya za a ce wai wanda ya taso cikin wahala yana haka? Ko da yake ban dai san abin da marubuciyar take nufi ba, amma dai gaskiya wannan dai kwata-kwata an saki kan labarin an koma mana kuma wani wuri na daban. Bai kamata a ce yadda ta taso cikin wahala kuma ta taso da tsiwa da wani mai samun wuri ma kenan. To a inda bata samu wuri ba ma da ba za ta yi ba. Samun wuri ta har take wannan abubuwan, kuma bai kamata a ce sun haɗu ta haka ba. Ya kamata a ce ta cikin wata wahalar suka haɗu kuma aka ci gaba da gana mata wahalar sai ƙarshe sannan a ji inda suka dosa. Fakin ya yi sannan ya fita. Kazar ya siyo mata ya kawo mata. Yana fara tafiya ta ce wayyo ba kaza ba. Yogurt nake so. Ya ce shi ma za a siya miki. Bayan ya siya mata ta ce wayyo ɗan uwa kana ji fa na ce maka balangu nake so. Ya ce to. Balangon ya siya mata. Safina ta yi tsaki tare da cewa kana da matsala ɗan uwa. Na fa ce maka hada tsire. Imam Malik ya ce shi ma zan siya miki. Haka Safina ta yi ta gyargyara Imam Malik wancan take so ba ta son wancan, shi kuma ya biye mata ya ce kin ga zan iya da ke ko? Safina ta ce a hakan siyan ɗan abu kaɗan kaɗan. Ya ce mai yawan ma zan siya. Haka dai suka yi ta yi har suka iso gidan su Imamu Malik. Bayan sun zo ne ya ce ta je ta cire yunifom ta yi wanka kuma kada ta fito sai da safe idan Allah ya kai mu. Ta ce to waye zai kai ni makaranta gobe? Ya ce ni ne zan kai ki. Ta ce to. Wucewa ta yi ta nufi ciki, shi ma nashi fat ɗin ya nufa. Tun da Dadi ya dawo sallar asuba yake faɗa, duk wanda yake cikin gidan babu wanda baya jin sa. Faɗa yake yana ƙara, ɗakin Momi ya nufa ana cewa babu wanda ya ɗaure wa yaron nan ƙugu yake iskanci sai ita. Cikin girmamawa Momi ta ce kuma ne meye laifina? Dadi ya ce ko ma meye laifinki bai dame ni ba. Imam Malik ya zo ya bani motata kuma yau ɗin nan sai ya bar min gida, wato saboda tsabar ya mayar da ni wata fira girki ni ne zai raina wa hankali har haka. Momi ta ce to ai ba kai ne ka siya masa motar ba? Dadi ya daki ƙirjinsa tare da cewa ai ni na samar masa aikin da ya siya. Don haka yau ɗin nan duk uban da ya tsaya masa zai bani duk wani abu da ya san ni ne na yi masa hanya ya same shi. Momi ta ce ba kai ne ka yi masa hanya ba, Allah ne ya yi masa kuma ya buɗa masa ya samu, don haka ba zai bayar ba. Dadi ya ce to ki hana in gani, kuma sai ya bar min gida don uwarki. Idanuwa Momi ta zaro tare da dafa ƙirjinta ta ce ni kake zagi haka? Dadi ya ce na zage ki kuma an ƙara cewa uwarki, idan kin isa sai ki rama mu gani. Murmushi Momi ta yi tare da cewa ni kam na san abin da nake yi. Dadi ya ce oho ni ne jahili idan na fahimci abin da kike magana ko? Momi bata sake magana ba ta yi ciki. Tsaki Dadi ya tare da fita daga ɗakin Momi kai tsaye wurin Imam Malik ya nufa. Yana zuwa babu ko sallama Imam Malik shi kuma yana zaune yana karatun Ƙur'ani. Dadi ya ce Imamu, kallon shi amma bai yi magana ba. Dadi ya ci gaba da cewa duk wani abin da ka san ni ne na yi maka silar samun sa yau ɗin nan komai da komai nawa ka tabbatar ka ajiye man shi tunda wancan yarinyar ka zaɓa. Ka je can ubanta ya baka duk abin da kake ganin bana baka. Sannan kuma tunda ka ce ita kake so to gobe idan Allah ya kai mu zan ɗaura muku aure da ita sai ku tafi ku bar man gida. To masu.